Coalition of Northern Group mun ɗauki matsaya akan wannan ƙudurin haraji da ke gaban majalisar dokoki ta ƙasa. Muna kira da babban murya ga masu ruwa da tsaki a ƙasar nan cewa mu ba mu yadda a saki wannan reform ɗin ba, a yi passing ɗin shi ba, sabida za ta taɓi wasu ma'asasa masu taimaka ilimi a Najeriya, kuma musamman a arewacin Najeriya, da ɗalibai ɗin da kansu. Akwai irin TETFund. TETFund kowa ya san aikinta na ita ce ƙashin bayan duk wani makarantar gaba da sakandare a Najeriya. Sannan akwai NITDA, wanda kusan yanzu ina gaya ma akwai secondary schools inda sun samu access to computer ne saboda tallafin da NITDA ke bayarwa. So in other words, idan an ka cire su za a samu matsala. Based on harajin nan, by 2030 za a rage, ba za ma a ba TETFund ko sisi ba. So kaga is a problem for us, kuma mu ba za mu so a yi haka ba. Sannan in ka diba issue din NITDA, ita kanta ma by 2026 ba za a daina ba ta kuɗi. Ina za mu samu kwamfutocin da muke samu a makarantun? Akwai waɗanda ma za ka ga misali a primary school ma haka akan disbursing din training na smartphone, smart gadget, don malamai su ƙara himma wurin koyar da yara. So waɗannan critical aspect din muna son ya zamanto cewa ba za a taɓa su ba, za a ci gaba da funding din TETFund, za a ci gaba da funding din NITDA. Idan an yi haka ba mu da problem, a ci gaba. Sannan akwai issue din kuɗaɗen da an ka saki na bashi na wanda ake ba ɗalibai. Mu a ganin mu ana son a yi narrowing din scope din ba da wannan tallafin a arewacin Najeriya. Idan ka diba, sun ɗauki makarantu 234 a tashin farko, amma makarantu 96 ɗaya ne akwai. Idan ka je ka irin Abia, akwai makaranta kusan 15 cikin list. Idan ka je irin Imo, akwai makaranta kusan 12. Amma nan in ka zo nan jihar Zamfara, za ka ga misali makaranta huɗu ɗaya ne. Akwai FCET, akwai FUG, akwai state wannan a'a, ZAMSU, akwai kuma Ƙauran Namoda. Ina COE Maru? Ina ZACAS? Ina School of Nursing? Ina CAS Bakura? Ka gane maganan? So akwai kuma jihohin da mu muna sanar da cewa suna da makarantu sun hi 15 kuma an saka su. This is a deliberate attempt na hana ɗayan talakawa, kuma musamman waɗanda ke arewacin Najeriya, samun dama na yin karatu. Wannan kuma we reject in totality. Muna kira gare su a kyara diba, za a sake wani, muna bibiya, za mu gani idan an canza, fine, idan ba a canza ba, kowa ya san yadda CNG ke dealing da abubuwa. Ita kasan kansa gwamnati ta sani. Muna wannan ne saboda muna son dai a yi abu amicably, insha Allah. Thank you very much.